Sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. To ma sauraronmu, ina tare da abokan aiki kamar da kuka ji sun amsa sallama a cikin wannan shiri na Karkaɗa Kunnuwa Ku Sha Labari na kusan ƙarshen mako. Ina tare da
Salisu Usainu Usman.
Da
Shamsu Kundila Mascom.
To barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri a karo na biyu. Kai tsaye, saboda lokaci kuma muna da rahotanni da yawa a wannan Juma'a kuma ta ƙarshen mako, za mu je ga shi Salisu Usainu Usman mu ji me yake tafi da shi.
To a Tukur, kamar yadda ka fara bani dama cewar me nake tafi da shi a cikin wannan zaure namu a yau, kaga akwai labarin da muka samu a daga jihar Zamfara, wanda aka sami wani gari Bilbis, wanda a daren jiya 'yan ta'adda suka je suka yi musu daren mikiya, wanda kusan suka ragargaji mutane kimanin kusan mutum 19. A yau haka aka yi jana'izarsu waɗanda suka kashe su. To kaga wannan abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne, wanda kuma da wannan muke ƙara kira ga su gwamnati, dan Allah dan Annabi, da ta taimaka ta ga an kawo ƙarshen irin wannan al'amari da yake faruwa a musamman wannan arewacin ƙasa tamu. Gwamnati tana ƙoƙari, ba mu ce ba ta ƙoƙari ba, amma dai yana da kyau a ƙara ruɓanya ƙoƙarin akai, domin waɗannan mutane ɗan uwanmu ne, ko ba haka ba, ake zuwa ake farma. Kuma su waɗanda suke aikata wannan al'amari ya kamata su ma su ji tsoron Allah, su sani cewa fa inda suka aika waɗannan mutanen su fa za su je komai daren daɗewa. Ko ba na ga sai gyaɗa kai kake.
A ƙwarai da gaske.
Ka gani?
Ai dole ne, kowa ai ya san zai koma wajen nan.
To ka gani, saboda haka wannan gaskiya abin ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne ba wallahi.
Matsalar tsaro kenan.
Matsalar Eh, ga ɗaya daga cikin A to dai kai ko ka ce wani wannan ga murya ga a zahiri.
To kayi magana da To Zamfaran kaje ko me faru? Haka.
Ka gani?
To sa.
To ga muryar ta sana.
Wallahi Salisu, yanzu daga makabarta muke, yanzu suna nan amma kowa jerin an jera su, an komi da sojoji da komi. Yanzu mota sojoji uku ta kwana garin, amma ɗaya ta koma da asuba, amma yanzu akwai biyu suna nan garin. Wallahi kawai yan ta'adda wannan barayin nan da kake bacci sun zo sun shigo sun yi wannan ta'addancin.
To wani abun kuka yi musu?
Shi na ruwan barawo zai yi mashi.
Kamar yan kidnapping din ne su ma ai dama ko?
To ba su ne yan kidnapping din ba. To a su ne dama. Mutum ne zai zo kawai, wanda ya zo, mutum ya zo ya iske mutane masallaci ana sallar la'asar, ya tare, ya ci gaba da halbi.
To sai abin da ake cewa jin ɗaya ɓangaren.
To ka ji fa ɗaya wani ɓangaren.
Ɗaya.
Su 'yan ta'addan an ji ta bakin su ne?
To ai ni na tun na riga na kawo yanda aka ku kuma ba sai ku yi ƙoƙari ko kun tuntuɓe
ɗaya ɓangaren. Ya kamata su baka lambar su ko kuma ka haɗa ka da.
Nuna me?
Duka akan aiki ne fa.
A da akan aikin ne.
Ba neman suna kake ba?
To ni ba neman suna nake ba. Ni yadda za a yi ba a taimaki al'umma nake yi
Da ya samu na san da zai ai na san in dai Salisu ne su kansu ɓata garin zai tattauna da su.
A'a. Ne ba za ku tunzura na ba ba. Ku amma tun na riga na yi wannan aikin kuma sai ku ƙarasa ragowar da ban yi ba.
To shikenan. To Shamsu Kwandila, me ka taho da shi? Me ya tsaraba?
To Alhaji Tukur, a wannan rana ina da tsarabar akwai wata yarinya 'yar shekara 12 wacce mahaifiyarta 'yar kimanin wajen shekara 45 zuwa 50 a duniya, waɗanda suke unguwar Na'ibawa Cocin Kwano, suka shirya wani gagarumin biki, amma fa na 'yar tsana.
Au, ka.
To kafin nan man Tukur, tunda kaga a ɓangaren mu na taɓa kiɗi taɓa karatu, za mu ji wannan rahoton.
haka
To kafin nan fa ka san an samu bullar wasu ɓata gari waɗanda suka shiga ofishin hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano. Wanda suka shiga an kama su masu adaidaita sahu ne, a maimakon su ɗauki adaidaita sahunsu sun zo sun za su ɗauki adaidaita sahunsu, za su yi belin ɗin adaidaita sahunsu, kuma suka bige da sata a cikin wani adaidaita sahun.
Ka ji ƙarfin hali.
Ƙarfin hali ɓarawo da sallama.
Ɓarawo da sallama ba.
To kaga rahoton duk da dai bai kammala ba, amma mun so mu ji ta bakin shi mai magana da yawun ita wannan hukuma.
To su na waɗanda ake zargi ɗin? Na waɗanda ake zargin?
Eh, wanda ake zargi ɗin suna ciki.
Su dan an tsare su ma.
An tsare su yanzu haka.
Ai kaga ai abun mamaki ne.
Kaga Za su ba su belin can ba, kuma za su kuma ga belin kansu yanzu, ko ba ka ba? To idan ta yi tsami nan gaba aji, ko ba ka ba? Watakila dole in Allah ya da nan gaba a ji ƙarin bayani daga bakin hukumomin da abin ya shafa, tunda yanzu ka san in dai tunda an riƙe su, labari kuma ya koma wajen su.
Kaga da su ji suke ko ba sa kula kenan da shige da ficen kowa.
Ba ma haka ba, watakila sun ga kamar ba su da bindiga, ba su da gora, tunda jami'an hukumar ke haɗura, ka san sun ma daɗe suna neman a ba su bindiga ko a ba su makami dai, saboda yawan ma buge su da ake a hanya.
To.
Eh?
Eh?
To amma kaga man Tukur.
Ka ce ta A'a.
Eh? Na ta kai dariya kai.
Kai dai kai magana.
A ni me na ce?
Ba ka so a ba su?
An me?
Yi to ai duk da haka, Malam Tukur, duk da haka in ka shiga ofis ɗin nasu zaka ga baka isa baka fito haka ba. Ko da abin hawa zaka fito sai an baka pass tukunna zaka fita da shi.
Ai in a gidan soja ne sai wannan satar?
In ta kama a can ɗin ma sai su yi ai shi barawo fa a ko ina ma yake ake a masallaci ma.
Amma dai ba ai ka san wargi ma To sai Salisu Usain Usman.
guri yake samu. To ai kaga a hakan da bayan wannan labari da shi Shamsu ya gama bamu, kaga akwai labarin su kansu 'yan garin Gadan a ƙaramar hukumar Ungogo. Kaga ruwan da aka yi a wancan makon da ya gabata, ka san ya ɗan taɓa wasu gurare daban-daban. To a wannan karan da aka yi wannan ruwa, su kansu sun koka dangane da yadda hanyar ta zamanto tamkar tarkon faɗawar mutane cikin wannan ruwa. Kuma a haka suka zo suke ƙara roƙon gwamnati da ta gwamnati ta taimake su ta kawo musu ɗauki wannan gari nasu na garin Gadan a ƙaramar hukumar Ungogo.
Gadan.
Gadan, eh, saboda haka suka ce da Allah a taimake su a gyara musu wannan hanya.
Kuma kana da muryoyin
Da muryarsu, kuma sannan a yi musu asibiti, a yi musu makaranta. Eh, sun roƙi gwamnan jihar Kano.
Masha Allah.
Eh, kai tsaye.
To mu ji muryoyin nasu.
To ga muryoyin nasu.
Kwamarat Abubakar ya sayyadi Gadan. Abin da yake faruwa a yankinmu na rashin hanya da matsaloli da suke faruwa, musamman rashin makarantu da rashin ruwan sha da rashin abubuwa. Amma babban yanzu abin da ya fi damu mu shine matsala hanya da muke fama da ita. Don musamman idan an yi ruwan sama, duk wanda ya ga halin da muke ciki sai ya tausaya mana. Mun fi awa 2 kafin ruwa ya janye. Idan ruwan ya janye ma babu hanyar da za a ba a je wannan gari namu na Gadan.
To amma me kuke so kenan al'umma gwamnati ta yi muku?
Abin da muke roƙo ga shi mai girma gwamnan jihar Kano da ya taimaka, ya duba Allah, ya duba Annabi, gwamnan talakawa, ya taimake mu. Babban abin da muka fi buƙata a hanyar mu dai shine wannan titin. Idan aka mana wannan titin, matsalolin mu insha Allah sun zama da sauƙi.
Ku ba za ku ɗan haɗa taro da ɗari ku gyara ba?
Ba irin abubuwan da ba a haɗawa, abin ne ya fi ƙarfin mu. Idan ka tafi musamman daga nan wajen Gadan, wajen gidan Bulan Baffa, idan ka ga ramin da yake a wajen nan, ko ni idan na shiga sai ramin ya shanye ni.
Suna na Muktar Hassan, garin Gadan. Idan marasa lafiya haka za a kai su asibiti, kaga idan aka yi ruwan na hanyar ba ta biyu ba.
To kaga Eh, sun yi ƙoƙari kuma Gaskiyar magana mutanenmu na karkara suna kuka, ruwan sha su ne babu, kaga lantarki a ce babu, hanyoyi a ce babu, makarantu a ce babu, asibitoci a ce babu, komai a ce babu.
Ka ji dai. Sun yi ƙoƙari. Ƙwarai kuwa. Ka gani. Kuma kaga dai ilimin nan sai da shi ake iya tsira a rayuwar duniya.
Ko ba ka ba? Ya kamata hukumomi da masu ruwa da tsaki da dukkan wanda ya san abin da ya dace kuma nauyi ya rataya a wuyansa a ringa waiwayar mutanen karkara, ana cikin matsala sosai.
Ai kaga kamar yan garin Gadan ɗin na magana da suke, suka ce in aka yi ruwa fa sai ka tausaya musu.
Kuma sai kan ga mamaki me yasa karkara ko can wani gari ƙauye ba ruwa, alhalin su ne ya kamata a ce suke da ruwa.
Suna da ruwa.
To amma sai ga ba ruwan, ƙasar ana ta haƙar rijiya ba ruwan, mutum sai yayi nisa zai ɗebo ruwa. To matsala ce dai ga ta nan, sai haƙuri. To ina ga ko mu tafi teburin ajiyan ga ko kana da wani abu masu kom kafin mu ƙara?
Muka dawo sai mu ji, sai mu koma ɓangaren taɓa kiɗi taɓa karatu.
A mu je shi kafin.
Amma ina ga kafin mu je ai ya kamata mu kashi.
To kana da wani da za mu ƙara?
Rundunar vigilante ta jihar Kano.
To.
Kaga ta ce fa ta shirya tsaf. Domin Eh.
Ni aka ce an shirya tsaf ɗin nan. An tsefe.
An tsefe, an tace, an tankaɗe.
Kawai aiki ne.
Kawai Tunkara aiki kawai za ta yi gadan gada. Ta ce saboda karatu wannan ɗin damunan nan.
Na'am.
Ta ce mugaye ɓata gari suna san irin wannan lokacin, musamman lokacin da ake yau ruwa gobe ruwa ɗin nan.
To.
To rundunar vigilante ta jihar Kano ta ja hankali. Ta ce wallahi ta shirya tsab, ba za ta ɗaga ƙafa.
Har da rantsiya?
Har rantsuwa.
A kai ka rantse mata ko ka ita ta rantse?
Kuma tun da aiki ne yadda za a yi a ƙara jaddadawa ne. Sun tabbatar da cewar duk wani ɓata gari da zai cutar da al'umma, to in Allah da za su iya ƙoƙarin su ga sun kare rai da dukiya da rayukan al'umma.
Allah Ubangiji ya ba sa'a.
To shi da kwamandan kai Alhaji Shehu Rabi?
Shehu Muhammad Rabi ba, shi ya tabbatar da wannan al'amari.
Kuma in ya bugi ƙirji, ƙirjin yana buguwa.
Yana buguwa, kaga kuma ai
Kuma kaga maganarsa, kamanninsa.
Gaskiya.
Ko ba ka ba?
Ai namiji ne. Wallahi tallahi namiji ne.
To samu da shi mu ji.
Tam, gashi ga bayan ga abin da yake cewa to.
Ai duk wani maha'inci da lokacin sanyi da lokacin damuna yana cin karensa ba babbaka a wannan lokacin, domin lokacin da ruwa isa ko shi kuma sannan zai zo ya yi abin da ya ga dama. Haka lokacin sanyi wasu unguwannin in ka shiga za ka ga ƙarfe 9 kamar ba kowa a garin. To shi yasa duk waɗannan lokutan muke yin shiri na musamman kanin wani maha'inci wanda zai cuci jihar Kano ko al'ummar jihar Kano, wallahi mun sa wando kafa ɗaya da shi ko a yi shi.
To madalla. Wannan wace unguwanni suka fi so su mai da hankali a Kano?
A ai jihar Kano gaba ɗaya suka ci.
Na'am.
Amma haka sun ce ai kaga yanzu a taimaka musu da irin kayan ruwa ɗin nan da fitilu Da gorori.
Da fitilu.
Kaga wai su sai da gora aikin
Sai da gora, tunda ai dan ƙato dan ƙato ake cewa da gora.
To To yanzu na ji a bakin ku.
Eh, daga bayani aka mai da su 'yan ƙungiyar vigilante ko kuma tun tsaro na vigilante.
To ni Sunan da na sani kenan.
Da ne a gyara musu suna.
Da me kuka ce ana ce musu?
'Yan ƙato ko ɗan ƙato da gora.
To
Amma aka ce daga baya ko sunan ne saboda zamani ya zo sai aka ce ɗan ƙungiyar ko ɗan kwamitin vigilante. Ga 'yan vigilante nan.
Ai kaga suna
Kaga yanzu sai ake ga 'yan vigilante nan. Da kuma sai a ce ga 'yan ƙato da gora. Kafin mu ɗora za mu karɓi saƙonin da ake turowa.
Na murya
Na muryoyi kenan ko? Na muryoyi.
Na muryoyi.
Na muryoyi.
Na muryoyi. Kai, kafa ka je ka faɗi sunan kakar ka san muryoyin
Muryoyi.
Na In ka ci gaba da maimaita fa wallahi za ka faɗi sunan wata.
Muryoyin al'umma.
Allah in kana ci gaba da maimaita.
Ban sani ba ko kai dai ka
To wai amma Tukur, muryoyi ake cewa ko na murya?
Gaskiya dai shine.
To ina jin fa sai an tambaye Kabiru Abubakar
Muryoyi. To tare da wa?
Aminu Ahmad Lash.
To ga Lash ɗin.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na karkaɗa kunnuwa ya fara ne da.
Filan karkaɗa kunnai, sunana Sari Mai Shayi daga unguwar Ƙaura Goje. Ina aljani muna fata Allah ya sa wannan fitar da ya yi ya kasance cewa ya fita kenan.
Sunana Maryam Muhammad wadda aka fi sani da Maman Natuwa da Maman Wasu daga nan Jambulu. To gaskiya ni abin da ya fi jan hankali na a wannan rahoton naku na yau shine na wannan uwan marayun da ruwa ya ci wa gida, abin ya bani tausayi.
Kun ji makarkaɗa kunna, mun ne muku fatan alkhairi. Ni abin da ya ja hankali na wannan baiwa Allah da Allah doro musu wannan ne ambaliyar ruwa. Allah Ubangiji ya kawo mata ɗauki, Allah Ubangiji ya rufe asiri, Allah ya kawo mata ɗauki.
Sunana Maman Sayyada daga unguwar Dan Tsinke. Ne wa gidan rediyo Rahama fatan alkhairi.
Mai magana Nasir Muhammad Taimako Kurna Makera. Shirin da su samu ne na matuƙar jan hankali na. To amma Allah Ubangiji ya sa su ya zama samu.
Sunana Yusuf Ashiru Muhammad Sallari. Rahoton da ya ja hankali na shine rahoton da wannan baiwa Allah uwar marayu take kuka cewa a taimaka mata a sakamakon ruwan sama da aka yi wanda ya lalata mata gida. Ya Allah Ubangiji Allah muna taya ta da addu'a, Allah ya kawo wanda zai taimaka mata.
Sunana Usman Abubakar, na magana da kanan unguwar Maidile Sabon Gari. Ne abin da ya fi jan hankali na rahoton Mansura Isa, abin da mutum zai bayyana ya kasance na da ƙwaƙwaran hujja.
Sunana Mama Hamdan daga Rijiyar Lemo. To uwan marayu Allah ya kawo ɗauki.
Gaskiya rahoton da ya ja hankali na na Mansura Isa na da kyau a sake duba lamarin ta. Sako da Kanura Salisu Ali.
Sunana Maman Z. Ina yi muku fatan alheri Rahama Rediyo. Ni ma abociyar bibiyar shirin ku ne, musamman ma makarkaɗa kunnuwa da harshen ka alƙalinka.
Ina kuwa fatan alkhairi ma'aikatan gidan Rahama Rediyo, muna jin daɗin wanga shirye-shirye da ake. Ina kuwa fatan alkhairi daga naku Muntari Gwaram Hotoro.
Sunana Hassan na Usaini Gamba da ke yan awaki.
Fatan alkhairi a gare ku Rahama Rediyo, muna jin daɗin wannan shirye-shirye naku, kuma masu ba da taimako Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Sako daga Isa na Sidi Birji, karamar hukumar Doguwa.
Suna Mama Nasiru daga unguwar Gaida. Rahoton da ija hankali na rahoton wannan baiwar Allah da Da aka cirewa aljani. Ubangiji Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu.
Sunana Yahaya Haris Majesty daga Unguwa Uku. Rahoton wannan aljani mai je ka dawo ga wannan baiwa Allah, to muna fatan Allah shiga tsakanin nagari da mugu.
Muna jin daɗin rahoton Tukwicin Mai Sauraro, sako daga Maman Suhaila da Musin da Isa.
Ni rahoton da ya ja hankali na, wayannan yara masoya su biyu, mace da namiji, da suka gudu, daga Yusuf Ashir Muhammad a Garasawa.
Labarin da ya fi ɗaukar hankali na shine na tsohuwar jarumar fim ɗin Hausa Mansura Isa. Ya kamata da a duba wannan lamari nata sosai. Mai magana Muktar Ismail Tajo daga ƙaramar hukumar Doguwa. Ina muku fatan alkhairi.
A har kullum fatan alkhairi a gare ku wannan gidan rediyo mai albarka. Sako daga Makutar Shehu Zara.
Filin Karkaɗa Kunnuwa, ina muku fatan alkhairi, sako daga Ummul Khairi.
Maman Sajida daga Sheka. To ni da fatan alkhairi zan muku. Ubangiji Allah ya saka wa gidan rediyon Rahama da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
To madalla. Kafin kai Mascom ka ba mu wancan taɓa kiɗi taɓa karatu, na ga fa hannunka sai bakinka sai rawa yake.
Ai mana, sai
Ka san shi Salisu, akwai labarin da in ka je kai kanka ka san labarin ya labari ne.
Ana ga sai
To ai ka san
Ko ba ka ba?
Sai karkarwa.
Akwai labarin da kuma har ma nauyin kake ka ba da shi a ce da labari. Na kira ka nace da labari.
Sai karkarwa yake kamar.
Ka san Mascom, akwai labarin da in ya turo mun ta waya sai an ƙara kira na, gashi na mura turo ma ita na gani. Eh, in kuma labarin shi ya kansa ya san ba.
Ka san abin da ya ja hankali na a wannan?
Eh, to kafin ka zo ka gani soke fa yau.
Ko kuma ya ringa ka ga dai labarin ko?
Ka gani?
Ka fuskanci da labarin yake?
Zai fa ba da wuta, zai ba da hazo, zai yamutsa hazo, zai riƙe.
Mu je, kada ka cika masu sauraro da surutu.
Bara mu je mu ji rahoton sanin asali. Bara kai tsaye mu je ga rahoton na
nan
sanin asali.
Tare da Kwamar Muktar Abdullahi Gadon Kaya.
To ina ya je ne yau?
Bara ka ji.
Asalin labarin ƙanzon kurege. Labarin yadda ya faru asalin wannan karin magana shine, wata rana ne kurege ya zo ya samu zomo, sai kurege ringa lumshe idanu, yana tanɗa baki, yana girgiza kai, yana cewa, ai wani abu ne mai daɗi wanda daɗinsa har ya fi gaban komai daɗin ci, kai ban taɓa jin abu mai daɗi irinsa ba. Sai da ya gama ba da labari, sai zomo ya tambayi kurege ya ce, to menene wannan abun? A ina kuma kurege ka taɓa ganinsa aka same shi har ka ci? To nan da nan sai kurege ya ce, a'a, ai ni ma ban taɓa ganinsa ba, balle ma har na ci, kawai dai na ji labarin daɗinsa ne a wajen ɓera, amma sunan abun ƙanzo. To daga wannan misali ne idan mutum ya zo da labarin abu ba shi ya gani ba, labari aka bashi, to sai a ce ya zo da labarin ƙanzon kurege.
To mun gode a Comrade Muktar Abdullahi Gadon Kai da wannan sanin asali. To sai kai Mascom, mu je.
Tukur. Ai ni yau dariya kuka bani. Ka san abin da ya ja hankali na a wannan rahoton? Saboda a irin wannan yanayi da ake ciki na matsin rayuwa da rashin kuɗi da fatara da abubuwa da ake fama da shi, a ce wai ku kuma kun zo kun fi mai da hankali akan wai kuna biki na 'yan tsana. Kaga ai dole ya ja hankali na da sauran masu sauraro. Kana ji fa yanzu ga abin da ita kakar yarinya, kakar ita wacce aka yi wa bikin, ga abin da take cewa.
Me ta ce ne?
Ga abin da take cewa, bara in saka masu sauraro su ji.
Sunana Fatima Na'ibawa Cocin Kwana. Yar tsana ce irin dai yar bebi ta wasan yara da ake yi. To shine muke yi don nishaɗin jama'a da kuma ƙawayenta da kuma kowa da kowa, duk wanda ya halarci wannan taro.
To na ga gidan ya cika haka, yara ga su mata sun zo. Ta aka yi kuka wannan gayyata ta wannan biki na ya tsana?
To mun raba cingan ne da kowa da kowa, duk mai farin cikin taya wannan ɗiyatawa shine muke gayyatarsa.
To amma misali, me ya ja hankalinku na ku yi shi wannan taron bikin ya tsana?
Abin da ya ja hankalinmu saboda wannan tsadar rayuwa da wannan tsananin rayuwa da ake fama da shi, to shine muka yi saboda bawa jama'a al'ummar Annabi farin ciki da annashuwa, muke jan hankalin kowa da kowa. A yau ne kamu, gobe kuma in Allah ya kai mu ƙarfe 2 bayan an sauko da masallaci za a yi ɗaurin aure. A gawayen amarya yau kusan kwanan su 2 da fara zuwa, duk sun kwakkwana, kowace wata ta kawo ta.
Kuma a gidanki suke kwana?
A gidana suke kwana.
To ka ji fa abin da ita Wai tsanar sunanta gashi dai ta faɗa a ciki.
Ya suna ya tsanatu? Wannan amarya ka toye mata haƙƙinta. Salisu, ai ka taɓa yin wannan bikin ko?
Eh, ka san akwai sanda muka A nan Sheka ba, wadda wata Hajiya Umma Kura.
A Sheka. Kura.
Da Hajiya Walida.
Kafin su yi aure.
Eh, kafin su ga sun eh, su haɗa 'ya'yansu aure nan gaba ko da Eh, to shine sai suka fara gwadawa da 'yar tsana da ɗan 'yar tsana da ɗan tsana.
suke so su suna da fatan inda sun yi auren. Tunda ba ka san dama an ce wanda yake sauri shi yake tambayar manomi abin da ya shuka.
Ba, eh.
To amma su da ke sun yi gaggawa ma za a iya cewa wasu kuma sun ce
Ai kaga wai tsabar aminantaka ce.
To shi yanzu mu ji nasa.
Eh, to kaji abin da ita babar yarinyar take faɗa.
Babu ya wace yarinya?
Babar yarinyar da ta yi wa 'yar tsanar da take bikin 'yar tsanar.
Eh, kamar kaka ce a gurin 'yar tsanar.
Kaka ce a wajen 'yar tsanar.
Yauwa, ita 'yar tsanar Ita 'yar tsanar matar kaka ce a wajenta.
To wani ɗan tsana ta aura?
Eh, shi To ga abin da take cewa da ita da ƙawarta, ƙawar kaka fa.
Amma samu na kakar mu ji. A haɗe za ka haɗe su?
Eh, duk ga sanan su biyu ga abin da suke cewa dalilin da yasa suka shirya wannan abu.
To madalla.
To bayan nan fa ka san ita yarinyar da ta yi bikin. Ita ma fa ga abin da take cewa dalilin da yasa ta shirya wannan aure, saboda wai ta gaji da ganin ta ba miji. Shi yasa ta samo mata miji ta ɗaura mata wannan aure.
Ita wa?
To amma kuma akwai wani abu guda ɗaya fa. Kar su manta a gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da cewar yanzu aure ba za a yi ba sai an tabbatar da an yi gwaji.
Kafin ka shirya.
An yi gwaji ba.
To yaya wannan ɓangaren
Eh, to ai da yake yau za a ɗaura auren, kaga jiya ai fati aka yi.
A to wannan da kai duk wani nauyi ya hau kanka.
Yau kuma ƙarfe 2, kaga ƙarfe 2 na ranar nan aka ɗaura auren.
To an yi gwajin?
To ai da yake ka san
A wani ɗan tsanan, wani ɗan tsana ta aure na wace unguwa?
Eh, ai baka sani ba, shi ɗan tsanan zaka ji ita
Angon.
Samu to.
kawar kakar tana faɗa tana cewa ai shi angon ba ma ya ƙasar. Jirgi ya hau na asuba ya taho garin. Kuma maganar awo da kake cewa ai zuwa ranar 13 ga wata ne aka ce dokar za ta fara aiki, kaga ai lokacin bai zo ba.
To samu namiji.
To ga abin da yarinyar take faɗa. Sunan ki kanwata da unguwa?
Asma'u, maman amarya.
Me ya ja hankalinki kika shirya wannan biki na 'yar tsana taki?
Farin ciki ne ya sa ni da soyayyarta, na gabata da miji, si isa na shirya mata wannan biki.
To mijin nata menene, mutum ne ko 'yar tsana?
Yar bebi ce.
Shine mijin nata?
Eh.
To gashi an ce ƙawayenki da sun zo, da gaske ne?
Eh, da gaske ne, duk sun zo, yau kwanan su 2.
Ina taya kaka yarinya farin ciki kamar yadda ni ma nake a matsayin kakarta. Ko ba haka ba ne? Saboda ka san yanzu ana wani irin yanayi. Ana ta shan wahalar rayuwa, kowa yana karɓar kebura. Amma yanzu kaga yanzu idan aka yi wannan, kaga za a yi, za mu yi DJ, za mu yi dan abubuwa, kowa zai dariya, wanda ma ike cikin fushi in ya gani kawai zaka ji ya sa dariya.
To sai kuma wa?
Shikenan.
Abin da nake so da kai, tunda an fara samun wannan abu yana yawaita a gari, kamata ya ku jiyo mana ta bakin malamai, tunda gaskiya duk abin da za ka yi a Kano ko a arewacin Najeriya kamata a ce al'adunka da addininka su suke maka zargi, ko da na wasa ne abin. Ka san akwai abin da za a ce na wasa ne, amma al'ada da addini ba su haramta a yi ba. To wannan biki da ake na yi ta yi na 'yar tsana da ɗan tsana a haɗa wannan, a jiyo mana ta bakin malamai.
To kaga ai da yake akwai rahotonmu da zai ringa zuwa a cikin shirinmu na Karkaɗa Kunnuwa, wato Kukan Kurciya.
To.
Insha Allah, to kaga za mu ringa ji ne dama daga bakin malamai akan abubuwa da Suka kaga satin da ya ga ai, shirinmu da ya gabata na shekaran jiya, kaga ai mun yi magana akan abin da akan masu bayyana fasadi.
akan abubuwan da suka shafi.
Ka gane?
Ba daidai ba ne.
Eh.
To kuma wani lokacin ma kuma ka sai ka tuntuɓe shi kawai mutum ya shiru ya ringa hararan mutane, shi ma mai hukuncin wannan?
Wannan ko ni zan fassara ma wannan.
A.
A to Allah wannan yau ce ba wani abu ba ai.
A. To ka san to in jiya ce fa.
Allah ya Ayo kai yanzu ko mutumin ka in ya zauna ya Eh.
To ai gum din. Ko kuma kawai ka ji kana jin, ko kuma kawai ka ji kana, ko kuma me hukuncin ka ji kai kaɗai kana jin haushin mutum a ranka?
Nan ni fa da mutumin muna tafiya da muka tafi nan na gaya ma ni shi ya zo nan ni na zo nan.
Ko ba ka samu irin wannan? Ka ga mutum shi kaɗai ina jin haushin kansa ma ba wani ba.
Wallahi akan samu.
To sai ka kaga
Wallahi wallahi akwai wani abokin mu ko wallahi wani lokacin kalau za ku rabu da shi, kana tashi kafin ka da ya canza.
Sai kai maka canja. To.
In ka canza ai ba kyau.
To kaga duk malami za su warware mana wannan, amma ina baka wannan aiki, Salisu, ka nemo mana malami menene hukuncin wannan biki biki da ake na tsana. Idan yana da kyau a ci gaba da yi, dan akwai nishaɗi a ciki ko? Idan ba shi da kyau, to mu dai mun fita.
In ba shi da kyau.
A ba za ka hana ba, mu dai mun fita.
A'a.
A yi.
In ba shi da kyau, bakin ka kanin kafarka.
Shikenan.
Kaka ƙara.
To a madadin waɗanda suka tallafa wajen kammalo shirin, musamman wanda ya ɗauki shirin akan na'ura, Bashir Ali Ali, sai abokan aiki
Salisu Usainu Usman
da Shamsu Kundila Mascom.
Rabiu Sarki Kura shine jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa a hutun ƙarshen mako lafiya.